Da wanda zai ɓata raina da wanda zai sa ni farin rai, ya ce duk ɗaya suke a wajena, saboda na san Allah ne. To wannan mu yi ƙoƙari ya zama ɗabi'a ta mu tabbatatta zaunanna. La tahasadu wala tabaghadu. Manzo Allah ce kar ku ki junanku. Idan da gaske kai masoyin Allah ne, kana da awan musulunci, kana da awan kana son Allah, to ba za ka ƙi halitta Allah ba. Duk abin da ka gani, ɗan adam ne, dabba ne, komi ka gani Allah ya yi abin, kuma yana son abin, don ba a tilasta Allah ya yi abin da bai so. To inda gaske kana son Allah, ba za ka ƙi kowa ba, ko da ko kafiri ba, sai dai ka ƙi kafircin nashi, amma ba za ka ƙi shi ba shi ƙashin kansa. La tabaghadu, kar ku ƙi juna. Balle mu da ke da'awan musulunci da da'awar son mu da khairul anam, sayyidul awwalin wal akhirin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idan aka ce wannan musulmi ne, magana ta kare, ba magana ka ƙi shi. Nakan yawan faɗa, mai son abu ko mai son mutum, ko karen gidansu ya gani zai so shi. Inda za a gane wannan, matasanmu masu neman aure, son kowa ƙin wanda ya rasa matar tashi ba, sun shaƙu da juna, da ya ga wani mutum ko namiji ko mace cikin mutanen gidan, yana son shi. Ba mutum ba, zanin da takan ɗaura, in ya ganci ɗaure ga wata yarinya ko wata mace, zai je yana son matar saboda irin zanin masoyiya ta ne. Kai kare ma na gidan in ya gani zai je yana son karen saboda karen masoyiya gidan masoyiya ta ne. Wannan wanda yake cewa amurru ala diyari diyari Laila, uqabbilu dhal jidara wa dhal jidara, wa ma hubbu diyari shaghamna qalbi, walakin hubbu man sakana diyara. Nakan biya ga bangwayen gidan masoyiyanmu Laila, in zo in sumbunci wannan bango, in sumbunci waccan ƙofa, in sumbunci wancan wuri. Ba wai bangwayen nake so ba, ba gine-ginen su burge ni ba, a ina tuna nan masoyiyata ta taɓa zama, shikenan. Saboda haka gini ma in ya gani na masoyiya ta zai so ginin. Wata rana wani na sallah, wasu suna sallah, sai Majnunu Laila ya bi wani irin kare suna guje suna guje, sun ya gitta shi karen da Majnunu Laila suka gitta gaban mahu sallah sun ka wuce. Can bayan sun gama sallah, sai ga Majnunu Laila ya dawo, sai suka kira shi: "Majnunu Laila, ya muna sallah za ka zo ka bi ka wuce kana gudu baka tsaya ba?" Ya ce: "Kun ganni da na wuce?" Ce: "Mun ganka mana." Ce: "To ni wallahi ban gan ku ba, saboda haka ku je ku sake sallah. In dai kuna gaban Allah har ku ganni na wuce da kare, to sallah ku bata yi ba." Ya ce: "Karen nan da na biyo, karen gidan masoyiyata ne Laila, shi nike biye da shi yana gudu, ina son in cin mai, ban ganin kowa, ban jin kowa, ban jin komi." Saboda haka idan ke kana son Allah, ba magana ka ƙi wani halitta daga cikin halittar Allah. La tabaghadu, kar ku ƙi juna, kar ku ƙi juna. Kar ku manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sannan yana cewa idza nahaitukum an shay'in fantahu wa idza amartukum bi shay'in fatu minhu mastata'tu. In nace ku bari, ku bari, ba zaɓi. In nace.